Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Aliya ta ce ki saka kifi, kuɓewa ɗanya ta fi daɗi da kifi. Salma kuwa ta ce haba. Aliya ta ce Allah kuwa. Salma ta ce dama na gaji da cin nama, kullum sai na sa kilo 1 a cikin abinci na. Kuma baya ci. Aliya ta ce ai gashi nan kin soma kyau. Aliya ta saki dariya bayan tafiyar Salma ta ce sha sha sha. Idan ni ce ke bani da ɗa bakina ni kaɗai kullum a bani 1000 ta kilon nama, ai wallahi tarawa zan yi. Bai zama dole in ci ma naman kullum ba, amma ba zan faɗa mata ba, ta ta ɗirkan naman ta kawai. Ta ba mai gadi ya siyo mata kifi da kuɓewa. A cikin kuma littafin nan ne na rana ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Da ya dawo sai ya kawo mata kifi busasshe da kuɓewa ya kuma bata canjin 300. Ka riƙe kayi na mota baba. Ya ce i har ma na sai na gora ai a ciki, bayan kuma na hidda na mota na siya goron 20, idan ne canji zan baki. Ta sake ɗaukan ₦100 ta ce gashi baba, to ka ƙara wancan ma ka bashi. Ya ce to na gode, ya amsa har za ta wuce ya ce hajiya za ki ga na siyo miki kifi busasshe. Saboda mai gidan naku baya son ɗanye. Domin wancan ta cikin gidan hajiya ɗin nan ta ƙarshe. Ta taɓa bani in siyo mata. Sai Alhaji ya ce kada ta yi abinci da ɗanyen kifi don baya so. Salma ta ce to na gode baba. Ta wuce ciki ta kama aikinta, ta nutsu sosai ta zauna a gaban girkinta ta gama. Ta kwashe a baƙar leda guda biyu ta saka a kula. Sai ta saka sauran ta kai wa mai gadi don kullum ita ce kaɗai ke kai mishi abinci. Sannan ta ɗumama abincinta na jiya ta ci. Da yamma ta yi wankanta ta sa leshinta na akwati don sabbin kayan da take ta murtsa don ba a sako mata kayanta na gida ba, dama kuma duk sun riga da sun tsufa. Sai da ya isha ya shigo gidan don ya je ya yi aski. Yana shigowa ya wuce wanka da jallabiya ya zo ya zauna zaman cin tuwo. Tana buɗewa ta juye a plate ya ce iye lalle yau zan ci tuwo. Ta ce na ga kullum nama shine na sa maka kifi. Cikin sauri ya ce kifi? Ta ce busasshe ne fa. Ya ce amma dai miyar ba ta ƙarni ba dai ko? Ta ce har citta na sa don kada ta ƙarni. Ta buɗe jikinta a sanyaye. Cika ji kuma. Ya shaƙi ƙamshin bai ji ƙarni ba, don haka ya ce to ba ni cokali. Shi kanshi ya yi mamakin tuwon da ya ci. Tare suka ci da Salma har da suka rage ya ce ta masa ɗumame da safe. Ta ce dama kana cin ɗumame? Ya ce ni kau na san ɗumame domin na san daɗin tuwo. Gidan kaka idan na kwana lokacin ina ɗan makaranta, shi kaka take min. Sai ta ce ɗumamen gata ta sa min man shanu har da yaji. Salma ce ta dariya, ni ma ina son man shanu. Ya ce to zai siyo masu. Ta ce ka ce za mu yi maganar zuwan mu Zaria. Ya ce bari in kira Auwal ya kai ma inna ku gaisa. Shi kenan? Ta ce Allah sarki, ka ce mun fa zan je. Ya ce ban ce haka ba fa, na ce ne idan na da za mu yi maganar. Ta ce to yaushe za ni? Cikin shagwaba take yin maganar. Ya ce sai kin yi ƙiba tukunna. Ta ce don Allah yaya ina son ganin yaya Hadiza ma. Ya ce to ki bari sai kin ƙara kyau. Ta ce ya za ka gane na ƙara kyau? Ya ce ai ina kallon ki kullum. Ta ce me na ƙara? Ya ce haske kaɗai kika ƙara sai fata ki da ta soma murjewa. Ta tashi ta ɗauko 200 ta ce gashi canjin ka na tuwon. Ya ce har da canji? Ta ce i. Ya ce to ki aje min. Ta ce to, ta tashi ta je ta ajiye. Baccin Amna ya soma damun Shatima domin yau da yake ɗakin ta ma baccin take kwasa babu alamun za su yi wata hira. Ya ji tashinta da ƙyar ta tashi zaune. Tana zabga hamma. Ya ce Amna. Ta dube shi idanu limshi ta ce dan Allah huni bacci nake ji. Ya ce Amna ki tashi dan Allah. Ta ƙara cewa dan Allah ka bar ni mana. Ya ce Allah sai kin tashi. Ya girgiza ta, ta tashi. Honi kaina ciwo yake yi. Ni ban yi bacci ba. Ya ce to kin ci abinci? Ta ce ba na jin yunwa sai bacci. Ya ce ki tashi mu je asibiti. Ta ce ni lafiya ta lau, bacci ne kawai matsalata. Ya batta ya zo ya gama duk abin da zai yi kafin ya kwanta suka ci gaba da bacci. Da ƙyar ya sa ta yi sallar asubahi, don haka ya soma tunanin lalle babu lafiya.
Ya kira Aliya a waya da safen nan yana tambayar ta me yake saka mace yawan bacci. Aliya ta ce dalilai da dama, ciki har da shigar ciki. Ta ce wace ce? Ya ce Amna ce. Yanzu ya za a yi a gane? Ta ce gwajin fitsari. Ta yi a wani abu a kawo in gwada. Da yake ranar Asabar ce ba shi da aiki, bai ko fita gaida saura ba. Yana ɗakin ya sa ta gaba yana kallo an ce tana da ciki. 11 ta farka da yunwa, ya ce ta wanka da ji ƙarfin jikinta, me za ta ci? Kafin ta fito ya sa mai aikinta tanadar mata. Tana ci ya zuba mata ido, ta ce idan za ka ci mu ci mana. Ya ce a'a, ki ba bebi na, na ƙoshi. Ta saki dariyar da ta sa ta kusan ƙwarewa. Ta ce in juwa? Ya ce in ji masu ilimin abin. Yanzu ma fitsari za ki bani in kai a gwada. Ta ce wa zai gwada? Ya ce Aliya, kin san nas ce. Ta ce wace ce Aliya kuma? Ya ce ta ɗakin farko. Ta taɓa baki, o dama a nan gidan take? Ya ce i. Ta ce cikin matanka? Ya ce i. Ta girgiza kai. Babu wadda zan ba fitsari na, don ni ba tsararsu ba ce. Kuma ba na ɗauke da wani ciki domin lokacin al'ada ta bai yi ba, bare in tabbatar. Abin da na sani bacci lafiya ce, ina rama baccin da ban yi ba ne a baya lokacin ina makaranta da kuma lokacin biki. Ya murmushi, shikenan to mu je asibiti. Ta ce wani irin asibiti, ba zan je ba. Ya ce to shikenan. Aliya ta ta damuwa tana son jin me ake ciki da batun cikin Amna. Gane Nafisa. Ko da ta kira Shatima cewa ta ji shiru bai kawo fitsari ba, sai ce ashe babu komai, ta bar shi kawai. Suna cikin hira ta gama cin abinci sai ta ji zuciyarta na tashi, ta ce hone zuciyata tana tashi, na ci abinci da yawa. Ya ce to kin taɓa jin haka? Ta ce a'a, sai a 'yan kwanakin nan. Abin kamar wasa Amna ta shiga ban ɗakinta tana sheƙa amai. Nan fa Shatima ya ce sai sun je asibiti, ita kuma ta dage, ai ta ji daidai da ta yi aman. Ya ta lallashinta amma ta ƙi. Ya kira hajiyar shi ya kai mata ƙara. Nan take ta kira layin Amna cikin sigar lallashi ta ce Amna ta yadda su je a duba ta. Ta ce to hajiya. Ta dube shi, ka ci albarkacin hajiya. Sai da suka yi sallah azahar sannan suka shirya zuwa asibiti. Doguwar riga ta saka da ɗan mayafinta. Shi kuma ya sha ƙananan kaya, sun yi kyau abin sosai. A kan idon Nafisa da Aliya suka wuce, kowannensu da abin da take kisimawa a zuciyarta. Cikin gari suka shiga, inda ya kai ta wani asibitin kuɗi. Gwajin nan take kala biyu suka yi mata. Cikin sati 3 da kwanaki ya bayyana. A gaban likitan Shatima ya rungume Amna. A nan ya kira hajiyar shi ya fesa mata. Suna hanyar dawowa a mota hajiyar ta kira shi. Ta nuna matuƙar murnarta da samun cikin, kuma ta bata shawarwari matsayinta na uwa. Amnar ta godiya. Suka yi sallama har suka kai gida. Shatima na yi wa Amna sannu da zaran sun haɗa ido. Da ya tsaya da mota kuma bayan sun kawo gida cikin shagwaba ta ce sai dai ya ɗauke ta. Ya ce idan kullum kike son in ɗauke ki wannan abu ne mai sauƙi. Kafin ta ce da wasa take har ta ji ya carab da hannunta ya yi sama da ita. Ya sa ƙafa ya rufe motar. Bai dire ta ko ina ba sai akan gadonta. Ya kira Aliya a waya ya fesa mata. Ta yi murna sosai a wayar, amma a can ƙasan zuciyar takaici ne da damuwa. Saboda haka ranar yana ɗakin har bayan isha'i sai da suka yi sallah ya ga ta ɗan ci wani abu. Sannan ya lallaɓa ta ta bacci. Ya fita bayan ya faɗa mai aikin ta cewa ta kula da ita sosai saboda dare. Ɗakin Nafisa ya nufa, dama can yake idan son ran shi ne ya je ya duba Salma. Dan bata da wayar da zai ji lafiyarta, amma baya son mitar Nafisa. Lokacin da ya shiga gurinta ba ta falo, ɗakin shi ya shige don yayi wanka, bai neme ta ba ne don ya san yadda suka rabu. Haka ko ya shiga duba ta a ranakun da baya ɗakinta, gaisuwa ce kaɗai ke haɗa su, to bai san irin tarbar da za ta yi masa yau ba. Ya fito ɗaure da tawul, ya ganta cikin kwalliya ta aje masa goran ruwa da kofi a gefen gado kamar yadda aka saba. Ya kalle ta cikin murmushi, a ransa ya ce yau dai akwai abin arziki. Ta miƙa masa kayan baccinsa ya sa. Ya dube ta, turarenki ya yi min ƙamshi sosai. Ta faɗaɗa fara'a ta haba. Ya ce sosai ma, za ki san mun? Ta ce a'a, za dai ka dinga shaƙarsa a jikina. Yi ‘yar dariya, hakan ma na gode. Ta ce mu je ka ci abinci, kuskus ne maka da fadukan shi. Ya yi daɗi. Ya ce lalle kuwa, kin ce yau in ci har in kasa tashi. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Bayan ya gama da abincin kuma ya jinjina mata. Nafisa ta sha mamaki a wannan kwanan yadda ya dinga kula da ita. Sannan da safe da yake Lahadi sai gurin 9 sannan ya tashi yi wanka. Ta dinga taɓara wai ya gaji da ita ba za ta iya tashi Ta shiga kicin ba. Ya ce zauna in shigar miki, shine ya haɗa musu abin kari. Te wanka te kwalliya suka karya, ya ce to bari ya je ya duba lafiyar sauran jama'ar gidan. A nan ne ta ɓata rai, wai haka jiya ai ita bai zo ya duba ta ba. Kuma ta fito ta ga ya ɗauki Amna. Nan take ɗauke ta, da yake Nafisa irin matan nan ne marasa ƙiba, sai dai tana da ɗan tsawo. Amma samfurin jikinta samfuri ne irin wanda zai yi wuya ta yi ƙiba ko me za ta ci. Ya ce to ɗauka dai gashi na ɗauke ki, ina zan kai ki? Ran ta yi daɗi ta ce ka kai ni ɗakina. Ya dire ta akan gado, a kunne ya raɗa mata wata magana da ta sa ta feshewa da dariya tare da saka kanta cikin filo. Ya mata cakulkuli ya fita ya bar ta tana dariya. 12 ya gani lokacin da ya kalli agogon falon Amna. Lalle yau hira ta yi daɗi tsakanin shi da Nafisa. Ya samu Amna zaune tsakiyar gado, tana waya da 'yan gidansu. A yanayin maganar ta ya gane cewa 'yan gidansu sun sani, ta faɗa musu kenan.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabirinka ke maku fatan alkhairi.